Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke jihar Kano ta yanke shari'ar da ake gudanarwa tsawon watanni 6 tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Bayan share dogon lokaci ana gudanar da shari'ar wacce take cike da ƙalubale da tuhume-tuhume ga gwamnatin jihar Kano da kuma yadda ta gudanar da yadda ta samu nasara tun gabanin zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 da muke ciki. A jiya 20 ga watan Satumba kotu ta yanke hukunci tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda kotun ta ƙwace nasarar da gwamnan jihar Kano ya yi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta miƙa nasarar ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda hakan ko kaɗan bai yi wa tsagen gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf daɗi ba da wasu al'ummar jihar Kano, inda wasu suke ganin cewa lallai kotun ta yanke hukunci ne bisa raɗin kanta da kuma wasu ƙudure-ƙudure na wasu mutane daban. Domin kuwa duka tuhume-tuhumen da jam'iyyar APC ta shigar da Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP da hukumar INEC ba ta yi nasara ba. Kana daga bisani ana sauraron yanke shari'ar domin a bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara, kuma aka tsinkayi kotun ta ce lallai ta goge ƙuri'u 165,000 na Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda da su ne ya samu nasara. Da a nan take kuma ta bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara. Sai dai tuni tsagen gwamnati ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf, jam'iyyar NNPP, suka ƙudiri aniyar shigar da ƙara domin su ɗaukaka ƙara ga kotun appeal, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan dawowarsa daga babban birnin tarayya Abuja ya yi jawabi ga manema labarai, inda ya tabbatar da al'ummar jihar Kano wannan hukunci ko da kuma ya yi watsi da shi. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa hakan da aka yi ba zai sace mai gwiwa ba, lallai zai tsaya ya ci gaba da ayyukan alkhairin da ya ɗauko, kuma al'umma su kwantar da hankalinsa, domin kuwa kotun gaba za ta tabbatar da wanda ya nasara. Gwamnan ya bayyana cewa abin da kotu ta yi totally gaba ɗaya dai zalunci ne, kuma ba za su lamunci wannan zalunci da aka yi wa al'ummar jihar Kano ba. Don haka gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba fa gwamnatinsa ba ce, gwamnati ce ta al'umma. Tun a jiya ne dai bayan sanar da Nasiru Yusuf Gawuna da kotu ta yi, al'ummar jihar Kano suka shiga ruɗani, kuma tare da kulle kasuwanni da kuma kulle wasu wajeje da ya zama na musamman, dole al'umma sai sun yi amfani da shi. Sai dai baya daga bisani kuma da misalin ƙarfe 6 na yammacin jiyan da ya gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sa dokar ta ɓaci ta hana fita domin wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf a jiya da daddare ya kai ziyarar bazata wasu ma'aikatu domin tabbatar da yadda ake gudanar da ayyuka. Don haka gwamnan jihar Kano ya ƙara da cewa lallai su kansu 'yan jam'iyyar APC sun san cewa ba su yi nasara ba, don haka ba zai ɗauki nasarar da al'ummar jihar Kano suka samar ba, wadda ta ba shi tazarar ƙuri'a 118,000, wanda ya lashe mulki ya miƙa wa wani wanda bai ci ba. Don haka hakan kuma baya ne kuma yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye ne. Don haka al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su bisa lamarin da yake faruwa a faɗin jihar, inda suke ganin cewa lallai tsagin APC ɓangaren Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba su yi musu adalci ba, tare da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda zargi tuni ya fi yawa a kan shi, wanda al'ummar jihar Kano suke ganin cewa lallai shi ne ke da hannu dumu-dumu wajen cutar da su. Don haka suke ba da tabbacin cewa lallai ba za su lamunci wannan zalunci ba. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana akan wannan dambarwa da ake gudanarwa a jihar Kano. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.